In mun kama da ita, wallahi za mu kori duk ciwo da talauci da tashin hankali. Ya dai ishe ka, ko ina za ka ga ana kashe-kashe, duk kisan Kaduna, duk kisan Zangon Kataf, duk kisan Jos, duk fitinan da aka yi a Zaria, duk fitinan da aka yi a ko'ina da ka sani, Zamfara, ko'ina za ka ji ana kashe-kashe, amma ba za ka ji an je zawiyan almajirin Shehu Tijjani ba. Wallahi inda wanda ya ji ko ya daga mun hannu.
Shehu Abdulahad ma ya yi wannan magana.
Wallahi ka bi wannan ka gani, in kana nan ne kawai ba za ka, wallahi sai kana yawo, wallahi sai kana yawo za ka ga wannan duk wannan bala'i. Kuma almajiran Shehu Tijjanin yana nan, suna nan. Ka duba duk bala'in da aka yi a Maiduguri, ba a je gidan Shehu Dan Killori ba, ba a je gidan Shehu Abul Fatahi ba, ba a je gidan Shehu Almiskini ba, hatta gidan Masharu Ibrahim Sale ba a je ba. Kuma almajiran duk suna nan. An yayyanka allarammomi, an yi menene, amma wallahi ba a je kusa da wurin ba, wallahi ba a je kusa da wurin ba. Haka mu ma nan, ka je Kaduna Birnin Gwari, ko kwanan nan na shiga, wallahi ran da muka shiga suka ce mana jiya jiya an shigo nan cikin garin ma aka yi kwasa, amma zawiyar mu da muka je, wallahi haka muka shiga muka fita, ba abinda ba a taba su ba ma, kuma suna wazifan su, wallahi suna wazifan su nan Birnin Gwari, wanda yanzu ma ba abin hanya, ba abin hanya. Saboda haka wannan kawai bai isa karaman Shehu Tijjani ba, bai isa ka gane Shehu Tijjani lallai daga Allah ne ba. Wallahi ana nan ana yi. Ga nan Zamfara, wani sace-sace, wani tashi hankali ba a yi. Ka taɓa jin zawuyoyinmu na Zamfara an taɓa shi? Ba taɓa taɓawa ba. Kuma ana nan ana wazifan dai. Saboda haka wallahi ƴan uwa a dage ƙwarai da gaske, musamman mu ƴan gida, mu ƴan gida mu dage. Kada mu ce a wannan abin sai mun ga abin da almajirai suka yi. Almajirai sukan dakata ne, mugaye ne, sai sun ga abin da 'yan gida suka yi. Eh, ya almajiri kenan. To kar ka tsaya wannan, ka yi abin da za ka iya yi, la yukallifu Allahu nafsan, amma fa ka yi ƙoƙarinka, yi ƙoƙarinka. In ka zo kai kama abin da na faɗa ne, dan Shehu Tijjani kai yana ne yana kallon ka. Kadiri ma tuhibbu tanalu amdadahu. Saboda haka kowa dai ya sani nan da wajejen jibi za mu shiga watan Shehu Tijjani, kuma ana maulidin Shehu Tijjani. Kila bana ma za a yi ne wajen kusan 13 ga wata, ko zai ma faɗo a ran Asabar ne ma, Asabar 13 ga wata, wataƙila shi ne ma zai zo 9 ga wata na Turawa. To 17, to kaji, kaga abin ya riga ya zo. Saboda haka wallahi abin da Allah ya bamu, wallahi mu yi hidima. In ka jera wannan asusu ba na fashewa ba ne, asusu ne na za a tara maka, za a tara maka da shi baɗi. In kai wannan, wallahi in ka sa ka ƙirga, in aka gama maulidin nan ka duba hidimar da kai, to kai ta lissafi daga watan Rabiul Awwal har Zulhajji ya dawo, ka gani daga wancan lokacin zuwa yanzu wani madadi na samu, wani madadi na samu, wani ci gaba na samu. Wallahi sai ka gani, wallahi ka kuma sa ka gani wani madadi na samu, meye na samu. Wallahi in ka sa gaba sai ka ga abin da ka samu na madadi. To ma ya isa mu ishara, duk shekara rigan da muke zuwa maulidi nan da shi ba da shi muke dawowa wani shekara ba. Ko wannan kawai bai ishe ka ba? Ko wannan bai ishe ka ba? Duk shekara sai mun samu canjin riga. To riga za mu zo mu duba? Ai ba riga za mu zo mu zo kai hidima, kai da ka zo hidima ina maganar nuna riga? Eh, ai ka bari tukuna sai ka gabatar da hidimanka tukuna sannan ka nuna riga. Shikenan. Wani riga za ka nuna ma Shehu Tijjani? Akwai riga da